Assalamu alaikum masu kallon mu. Muna tare da ɗaya daga cikin jarumin fim ɗin nan mai suna Dakarun Yaƙi, a yanda za ku ji takaitaccen sharhi dangane da shi fim ɗin. Malam, ya sunanka?
Sunana Mubarak Abubakar, wanda aka fi sani da Kamfani.
Masha Allah. So wace irin rawa kake takawa a cikin wannan ƙayataccen fim ɗin mai suna Dakarun Yaƙi?
To, ni dai karakter da na taka shi ne ni kamar abokin wani Sani ne. Sani shine abokina, shi kuma Sani yana soyayya da wata yarinya. Mun haɗu da ita akan hanya, ya karɓi nambanta, suna soyayya haka haka dai, shi yarinyar na aljana ce. Ni akwai wata rana da na taho na ci karo da ita, suna magana da wasu yara, na ga ta yi wani abu ta shaƙe yaran. Da zo na samu abokina Sani, nake ce mai, "Sani, wannan yarinya da kake tare da ita aljana ce, saboda haka ka rabu da ita." To Sani dai da at long last yake yadda da abin da na gaya mishi na matsayin cewa aljana ce. Na faɗakar da shi, na faɗakar da shi, bai gane ba. To, role ɗin da na taka dai shine, ko kuma abin da duka wannan fim ɗin yake ma'ana akan shi shine, taurin kai bai da amfani. Idan kana tare da mutum ka gaya mai gaskiya, musamman abokinka, ya kamata ya ɗauka. Na ga wannan yarinyar aljana ce, na gaya mai ya ƙi yadda. To kuma ƙarshe na san akwai wahala a cikin tare da su.
To alhamdulillah, wani fata ko albishir za ka yi ma masu kallo domin shi wannan shahararren fim da kuma lokacin da za ku fara sakin shi?
To, fata dai shine wannan fim in ya fito, Allah ya sa ya samu karɓuwa a wurin al'umma. Sannan mutane ina kira da su je YouTube ɗin da za a ɗora wannan fim ɗin domin su kalli wani sabon al'amari. Wannan wani abu ne wanda Hausa fim ba a saba ganin irinsa ba. Amma mun zo da wani sabon salo wanda zai baka mamaki. In ka ga fim ɗin ma, in aka ce ma a Najeriya aka yi shi, za ka yi gardama.